Labari na Nana mai girgiza 'yan maza, mai sa zuciyar mazaje ta da gargaza, matan zamani ku kauce ma gidan wuta.
Nana, wannan dogon tunanin ba shine mafita ba. Tashi zaki ki ɗauko a bayaki. Kin ji ko? Ki tafi gidan rediyo ki je ki kai sanarwa. Ko Allah ya sa a dace.
Labarin Nana.
Mama, bana tunanin ko ya ji sanarwar nan zai iya dawo da su.
Dan dai bai da imani?
Masu kallo, albishirinku, shahararre kuma ƙayataccen labarin nan da kuka daɗe kuna jira mai taken Labarin Nana cike yake da abubuwan ban al'ajabi da kuma ɗimbin darussan rayuwa.
Da kunnen ki da kyau ki saurare ni, Nana. Na gaji da irin wannan halin naki, wallahi aure zan miki.
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Ni da ko saurayi ma bani da shi, ni wallahi ban so.
Jiji da kai da kuma raina mutanen da Nana ta saba shine ya jaza mata bakar wahala.
To ko na saba ko ban saba ba, 70 ne niyyar bada. Ba zan wuce ba.
Ki ta ido na, billahi lazi kin cika kuɗin nan ko za ki bar nan.
Amma ya ita Fatima wanda za ta aura ba a ce kada ya mata lefe ba, sai ni kamar ba ni da gata.
Fatima kanwa uwarki ce? Ko ya kike da Fatima?
Labarin Nana.
Haba, yau kurkura an gaya miki ruwa ake zuba mata ba.
Yau nawa ka ɗauko da zaka ce sai na baka abin da ya ₦50 shine daidai kuɗin ka, kuma da na shigo ai ba kwanciya nai ba, balle ka ce na haya gurin wasu.
Ba wai kwanciya ba, ina so ki sani. Karewa ba ke kaɗai na ɗauko ba, wallahi ko a taya kika makale, billahi azimu sai kin ban ₦1.
Labarin Nana ƙayataccen shiri ne da za ya burge masu kallo, ko dai kada ku sake a baku labari.
Shirin haɗaɗɗiyar ƙungiyar harkar fina-finai ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato MOPPAN.
Shirin zai riƙa zo muku ne a gidan talabijin na jihar Katsina, wato KTTV, a ranar Juma'a ƙarfe 10:30 na dare da kuma ranar Talata ƙarfe 10:30 na dare. A kasance da gidan talabijin na jihar Katsina domin ganin wannan gagarumin shiri, Labarin Nana.
Labari na Nana mai girgiza 'yan maza, mai sa zuciyar mazaje ta da gargaza, matan zamani ku kauce ma gidan wuta.